بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Shi na abin rubutu naka baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba abin rubutu littafin ka nake magana ba, wannan ba littafin rubutun ka kai da aka yi rubutu, muna rubutu nake tambayan ka. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ci gaba da karatunmu a karatun zaure, wanda yau za mu shiga ilmun nahwi wa ilmun sarf, ilmun nahwu da ilmun sarfu, wanda da mun dan fara yin waɗansu abubuwa, amma yanzu mun dawo da karatun namu baya, ta yadda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi abin da cikin sauƙi, yanda waɗanda suke bin mu da waɗanda suke sauraron mu insha Allah za su samu abin ya musu sauƙi, musamman ga allo ana ɗanyi ana nunawa da sauransu. To wannan ba ni wancan wannan kun sa mana shi a WhatsApp ne? A ɗauka mana audio, to bar mu ɗauka ba shi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi amfani da wannan dama. Amfanin da za mu yi da wannan dama zai ba mu dama wajen koyar da wannan ilimi cikin sauƙi, wanda yan uwanmu ɗalibai insha Allah tabaraka wa ta'ala za su samu sauƙi a kai. Na wani biran nan taw kai kada da shi, za su samu sauƙi insha Allah tabaraka wa ta'ala ƙwarai da gaske. Wanda sauƙin kuwa da za su samu shine za mu yi abin ne daidai gwargwado, yanda ba za mu shiga cikin abin da zurfin gaske ba, a za mu ɗan yi shi sama-sama, yanda in Allah yadda in dai ka bi mu da fahimta da sauraro, to za ka gane abin da ake ciki. Ba ce maka ne ka kalli waya ba, ka ji me nake faɗa, ba ruwanka da kallon waya, na ka tsira wayan ido. Yawwa, to insha Allah za in Allah ya so ya yadda, za in dai ka bi mu bidikka, to za ka gane abin da ya shafi ilimin nahawu daidai gwargwado, za ka gane abin da ya shafi ilimin sarfu. To ilimin nahawu mafi aksari yawanci za ka samu ɗalibai masu alaƙa da ilimi mafi aksari sukan samu ƙadami sometimes a ciki, amma guraren da ɗalibai suka fi samun kafarsu tafiya zamiya shine abin da ya shafi ilimin sarf. Za ga ilimin sarfu yawanci idan mutum zai zo, za ga ya iya kiyaye maka fa'ili, ya iya kiyaye maka maf'uli, ya san maka muftada, ya san maka khabar, an gane, ya san maka hali, ya san maka maf'uli ma'ahu, maf'ulun mutlaq, duk waɗannan ya san su. Amma wajen ilimin sarfu kuma sai ka ga mutum ya samu zamiya, ilimin yana da ɗan wahala kaɗan, amma ba wai wahalan da idan an koya maka za ka kasa ganewa ba. So da yawa wasu sukan ce ilimin nahu ai yana ba su wahala, yana ba su kaza. Na'am, in Allah bai buɗa maka ba zai maka wahala, amma in Allah ya buɗa maka zaka ga abun bai da wahala. So insha Allah za mu yi amfani da wannan dama wajen sauƙaƙe wannan ilimi insha Allah. Sannan kafin mu je ko ina, bani man cewa ina kallon wani bidiyon Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu, yake ba da labarin yadda ya kai ya karanci ilimin nahu. Ya ce da ilimin nahu yana mai wahala, in ji Maulana Sharif Ibrahim Salih. Ya ce wata rana da ya wata huɗuba, wannan huɗubar Maulana Shehu Tijjani na 'yan mota yana zaune a gurin, sai ya ji huɗubar nashi, da ya sako sai ya ce Allah ya baka baiwa da yawa, Allah ya maka abu da yawa, amma kuma kana da ƙarancin ilimin nahawu. Sai Maulana Sharif Ibrahim Sale ya ce to ni na yi na gane nahawun nan, watakila bani da rabo ne. So da yawa za a zo ana karatun nahawu sai a ce ja'a amru, amru ya zo, amma ni ba zan ga amrun ba. Ko a ce daraba zaidu amran, zaidu ya bigi amru, ko daraba amrun zaidan, amru ya bigi zaidu, amma ba zan ga amrun ba, ba zan ga zaidun ba. Ya ce to wannan abun watakila saboda ko rashin kyan zuciya na ne yasa bani gani. To ka duba, saboda tsantsan kyan zuciya, wannan yana gwada maka cewa ya kai musta wanda ko ƙarya baya iya yi. Ba wai an ce masumi ba ne, amma baya ƙarya. Ko da kuma ka ji abin da ba daidai a bakinsa ba, to shi a gurinsa gaskiyar da ta bayyana masa kenan, bai faɗa dan yayi ƙarya ba. Irin kadamin da ya kai radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya mota ya ce mai ka zo a cikin wata 3 zan koya maka ilimin nahau. Da haka suka fara. Ina tsammanin kamar in ba na ɓata ji ba ma da wannan littafin da za mu yi karatu a Jurumiya, Ya ce da shi ya sa ilimin nahu. Ya ce wata rana ko suna yi bayan wata 3 sai aka ce an mai rasuwa, ya tafi, suna hanyar wajen rasuwan nan kawai sai ya ji kawai ya fara li'irabi na wannan Ajurumiyan, kawai ya ga yana li'irabin, shikenan tun daga nan fataha Allahu alaihi futuhal arifin. Shikenan wattaqullaha wa yu'allimukumullah wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan darajar sai ta same shi, shikenan ya samu abin da yake so na ilimin nahawu, wanda kuma gashi a yau Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu yana da wallafe wallafe da akalla sun kai 400 wanda ake gani, wanda aka suke fa suna nan littattafai littattafai, waɗansu zaka samu mujalladat ne. To amma haka zaka yi ta irga su, waɗansu muna da su da dama. To wannan ilimin yana ɗaya daga cikin ilimin da zaka ga yana da kyau mutum ya koyi shi, domin da shi ake gane zancen Allah, da shi ake gane zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Za ka samu a zamanin Sayyidina Umaru wani ya turo Sayyidina Umaru da takarda, da ya kawo sai Sayyidina Umaru ya ga gyare-gyare a cikin takardan, sai ya rubuta mai ya ce an kanni kitabaka sauɗan. Ya ce wannan rubutun naka kai mai bulala. Sayyidina Umaru ya zo shigiya ya ji wasu mutane suna harba kifiya, suna harba kifiya da suka ɓata larabci. Sai Sayyidina Umar ya ce lahanukum ashaddu alayya min su'i ramyikum. Ya ce wannan ɓata karatun nahau da kuka yi ɗin ya fi min raɗaɗi akan munin jifan kifiyan da kuke yi. To nahau yana da matuƙar amfani, haka ilimin sarf, ilmai ne waɗanda suke masu tsada. To amma mafi aksari akan kaga yan uwanmu ɗalibai akan razanar da su, akwai wahala, akwai wahala. La, insha Allah, bashir wa tawakkal, ka fuskanci ilimin, ka yi tawakkali, Allah zai fahimtar da kai, bai da wahala. Matukar Allah ya gane kyakkyawan nufin ka, kana niyan ka fahimta, ka yi amfani da shi, to insha Allah tabaraka wa ta'ala babu wani wahala a cikinsa. Ilimin nahu bai da wahalan da ake faɗa. Kuma sannan wanda ya bi mun Allah yadda zai ga abin da muke faɗa yanzu. To kamar yadda na faɗa, littafin da za mu yi amfani da shi shine za mu yi amfani da al-muqaddimatul ajurumiyya. Wannan muqaddima ta ajurumiyya da ita za mu yi amfani gurin da za mu dinga karanta ta, tare da cewa tana da shuruhu da yawa, za mu tattaɓo waɗansu abubuwa daga cikin sharhinta. Ɓangaren sarfu kuma, ina almabadi'us sarfiya ɗin nan? Yawwa, barin to gashi ga waɗanda ya fito ana ganin sa. To wannan littafin na almabadi'us sarfiya, ga waɗanda suke bin mu online, shine za a neme shi, juzu'i na ɗaya, gashi aljuz'ul awwal, juzu'i na farko, almabadi'us sarfiya, wanda an yi shi ne lil madarisil ibtida'iyya, an yi shi ne lil madarisil ibtida'iyya. To wannan lil madarisil ibtida'iyya ne zaka gan shi, amma akwai karatu masu nauyi masu kwari a ciki, wanda mun fara insha Allah za a ga haka. Sannan kafin mu shiga karatu sai magana guda biyu da suka rage. Magana na a cikin biyu na farko shine wancan karan da muka yi karatu, wasu daga cikin sun bubbugo, wasu suna comment suna cewa abin ya yi yawa, an ɗauki abin da yawa. To muna ba su haƙuri da cewa kuma da shawara lallai su yi haƙuri, za su bi mu a yanayin gudun da muke yi. Na farko dai za mu yi ƙoƙari mu bassaɗa abin, a yi shi cikin sauƙi da misalai da kwatance-kwatance yadda za ka gane. Ba za mu yi maka yadda zai sha wahala ba, amma kuma ba za mu yi kaɗan ba, saboda muna da abubuwa da yawa a gabanmu. Muna son muna gama da ajurumiyan nan, za mu sa Qatrun Nada. Muna gama da Qatrun Nada, insha Allah za mu tsallaka Cilliriri, sai mu tafi Alfiya insha Allah. Sannan shi ma ilimin sarfa akwai littattafan da muka sa, musamman karatun da za mu yi gobe, abin da ya shafi fiqh da hadisi. Mun faɗa mutane su ji za mu tafi ne da gudu saboda mu samu mu sauke littattafai. To daɗin abin shine idan ma an yi kana ganin ya maka yawa, za ka iya komawa ka je ka ji shi online, yana nan, ka yi bita. Ba haka ba ne? Za ka iya komawa ka bi shi daidai gwargwado. Kuma duk karatun da aka yi kusan awa, ba ma kai awa 2, a ce an maka karatun awa 2, ba za a ƙara yin karatun ba sai wani sati. To ai ya kamata a ce in dai ba ganda ba, kana da lokacin da za ka ware kai kuma ka bi wannan karatun, ka yi abubuwa sosai. Don haka mutane kar su dinga ganin cewa yayi yawa. Insha Allah, la takun kasulan, la takun kasulan, kar ka zamanto mutum mai ganda. Ko da kana ganin za a yi shi da yawa, amma Allah yadda za a yi maka shi yanda za ka gane, saboda akwai abubuwa da dama da ake so a cimma insha Allah. To da haka muna ba da wannan shawara. Sai magana na ƙarshe, a link ga masu bin mu online, za ku ga akwai wani link a ƙasa. Wannan link ɗin Idan mun gama karatunmu shine za mu ba da assignment a cikin wannan. To assignment ɗin nan yana ciki, don haka in ka bi link ɗin za ka ga gurin da zai nuna ka rubuta sunanka, ka rubuta email address ɗinka, za ka ga question ɗin tambayan assignment ɗin, sannan za ka ga an baka kuma gurin da za ka cika ka rubuta kowace tambaya a ƙasa, kuma ga gurin da za ka rubuta ansa. Bayan ka yi na nahawu, ka yi na sarfu, sai ka yi submitting. In ka yi submitting, mu zai dawo mana insha Allah Tabaraka wa ta'ala online, za mu gani kuma za mu baka amsa insha Allah in dai ka yi. Wanda kuma misali wayarsa ba ta typing ɗin Larabci, to zai ga a cikin form ɗin, in ya bi form ɗin assignment ɗin, zai ga gurin da suka sa in ma baka da sha'awan ka yi typing, to ga gurin da za ka yi uploading, sai ka rubuta assignment ɗin da hannunka, ko sai ka rubuta assignment ɗin da hannunka. In ka rubuta assignment ɗin da hannunka, ka gama rubuta shi da hannunka, sai ka ɗauki hotonsa. In ka ɗauki hotonsa ka yi snapping, sai ka yi uploading, sai ya zo mana a mazaunin PDF, a mazaunin hoto. Shi ma za mu gani insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu yi. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga karatu yau, ilmun nahwi wa ilmu sarf insha Allah. Bismillah rahmanir rahim. Za mu fara da abin da ya shafi ilmun nah al-arabi. Ilmun nahwi al-arabi ko wannan da shi za mu fara yau insha Allah, abin da ya shafi ilmun nahwi al-arabi. Rubutun na fita wannan ilmin nahu. To menene bambanci tsakanin ilmin nahau da ilmin sarf? Bambanci tsakanin ilmin nahwi da ilmin sarf. So da yawa mutane sukan so su san bambancin su. Idan mun yi bambancin kuma sai mu shiga abin da ya shafi ilmin nahwu. An gane? To gashi a rubuce, bari in mun rubuta sai ku dinga rubutawa kuna bin mu insha Allah. Wanda suke bi online su ma za su iya rubutawa. Ilmun nahwu arabi shine ilmun, wani ilmi ne yahtassu bi ahwali kalimat اللغة العربية بأحوال كلمات اللغة العربية من حيث الإعراب والبناء، من حيث الإعراب والبناء. Ko iya nan mu bashi. Dakan an ce maka ilmin nahau, me yake koyar maka? Ilmun, wani ilimi ne, yahtassu, da yake banta, bi ahwali kalimatin lugal arabiyya, da ya shafi halayen kalmomin lugar Larabci. Amma ta wani ɓangare yake kallon kalmomin Larabci ilimin nahu? Min haisul i'rab, ta ɓangaren li'irabi, ta ɓangaren li'irabi, wal bina, da bina'i. Abinda ilimin nahu kawai yake banta da shi kenan. Wani zai ce me li'irabi? Idan sun ce maka min haisul i'rabi wal bina, suna nufin juyawan kalma, da wato kalma yanda za ta dinga kasancewa gidan rufu'a ne ko gidan nasaba ne ko gidan me jarra. Muna tare? Misali, idan na zo na ce maka ga misali, wa bil misali yattadihul maqal, al i'rab. In na ce maka misali na ɗaya, ja'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kun gani nan kalman ja'a Muhammadun ɗin nan, Muhammadun, me shi wannan Muhammadun ɗin? Fa'ilun marfu'un. An gane? Fa'ilun marfu'un. Idan na zo na ce maka ra'aitu, misali na biyu, muna tare? Ra'aitu Muhammadan, na ga Muhammadu. To ku kalli wannan kalmar Muhammadu. Shi kuma Muhammadu a nan me shi? Li'irabinsa maf'ulun bihi. Muna tare? To idan ka zo ka ce marartu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na shige Muhammadu. Shi kuma Muhammadu a nan me shi? Majrurun ne bi harfil jarri. To wannan kalman dun dan ɗin nan, kun gane yadda ta canza? Dun dan ɗin, me yasa ka ce dun? Me yasa ka ce dan? Me yasa ka ce ɗin? Shine aikin nahau. Amma a jikin me wannan nahau ya samu wannan canje-canjen? A jikin al-i'rab, min haisul i'rab, sunayen da suke karɓar li'irabi. In an ce i'rabi, caccanzawansu, kamar yadda Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, wannan ya canza. To nahau ne in ya zo sai ya ce maka aikinsa Muhammadun, sai ya ce maka fa'ili. Muhammadan, nahau sai ya ce maka su aikinsa a nan matsayinsa maf'uli. Muhammadin matsayinsa a nan sai ya ce maka majruri. Muna tare? Sai min haisul i'rab kenan. Albina'u, in an ce albina'u shine gini a yaren Larabci, ba shine gini ba? Yanzu kaman wannan ginin yana motsi. Idan ka zo kaga ginin nan yanzu yayi motsi, ka zo kawai sai kaga ɗakin nan ya tashi ya koma can. Ko kashe wannan waya. Kaga ɗakin nan ya tashi ya koma can, me za ka ce? Yanzu ni ba gashi ina motsi daga nan ba, daga nan na dawo nan, na yi me kenan? Li'irabi. Sai sa Muhammadun ya koma Muhammadan, ya koma Muhammadin, saboda yana motsi, yana li'irabi, ana samun irabi a jikinsa, yana karɓan taghyiri. Amma bina'i, abu ya zamanto fixed a guri ɗaya. Duk gidan da ya shiga, in ya shiga gidan rufu'a sai ya zamanto a haka yake, shi ya ce ba zan canza ba. In ya shiga gidan nasaba ya ce ba zan canza ba. In ya shiga gidan jarra ma ya ce ba zai canza ba. Haka yake. Kamar me? Kamar me? Ga misali, min haisul bina'i, sai ka ce me? Ja'a ha'ula'i. Muna tare? Ja'a ha'ula'i. Kuna kallo? Ja'a ha'ula'i. To kalman ha'ula'i ɗin nan, ya underline ɗinta. Kun ga ɗaya? Muna tare? Na biyu, ra'aitu, na ga, ha'ula'i. Muna tare? Ka ƙara yin underline wa kalman ha'ula'i. Muna tare? Marartu, na shige. Marartu, na shige, bi ha'ula'i. Kun gani? To ku kalli kalman ha'ula'i, ha'ula'i, ha'ula'i. Ja'a ha'ula'i, me matsayinsa al-i'rabi? Fa'ilun. Ra'aitu ha'ula'i, me anan? Marartu bi ha'ula'i, majrur. Amma kun ga i, i, i duk a hali ɗaya yake. Don haka shi ake kira bina'i, shi a tsaye yake. Doguma abin da suke kiransa a tsaye, baya canzawa, kamar ginin nan baya canzawa. To shi ma ilimin nahu in ya tashi, in ya zo zai yi li'irabin wannan, sai ya yi li'irabinsa bisa takadiri. Nan sai ya ce fa'ilun ne marfu'un, sai ya yi takadiri. Haka nan maf'ul, abin nan maf'uli ne a takadiri, majruri ne a takadiri. Kaga ilimin nahu kawai abin da yake nuna maka kenan, min haisul i'rabi wal bina. Al i'rab gashi nan, al bina gashi nan. Muna tare? To ilimin nahawu abin da yake lura da shi kenan. Ban san ko an fahimce ni ba. To shi kenan, bayan an fahimci wannan, in mun fahimci ilimin nahawu, an kwafi wannan, to mu dawo shi kuma ilimin sarf. Ilimin sarf, me ilimin sarf yake gwadawa? Wannan muna yin shimfiɗa ne don a gane bambancin nahau da me? Da sarfu. Mun gane ilimin nahawu ilimi ne, an gane, da yake ihtimami mafi aksari da awakirul kalimati, ko ƙarshen kalmomi, caccanzawan ƙarshen kalmomi. Muna tare? Min haisul i'rab wal bina. To idan ka dawo sai suka ce maka wasarfu, abin da ake nufi da sarfu, ilmun yusa'idu ala ma'rifati biniyatil kalima. As-sarf, shi kuma ilmin sarfu, as-sarfu, ilmin sarfu, suka ce ilmun, ilmi ne, yusa'idu ala ma'arifati, muna tare, biniyati ko buniyati, buniyatil kalima, Bunyatil kalima. Muna tare? Wa dhalika li tawhidil ghard al ma'nawi. Wa dhalika li tawdihi al ghard al ma'nawi. Muna tare? To wannan shine aikin ilimin sarfu. To ku kalla, sarfu ilimi ne yusa'idu, da yake taimako, ala ma'arifati, a bisa sanin, biniyatil kalma, ginin kalman. An gane wannan kalman meye ginin ta, akan me aka gina ta. Wa zalika, zai maka haka ne dan ka gane ginin wannan kalmar, litawdihil ghardil ma'anawi, domin ya nuna maka manufa na ma'ana, wani ma'ana kake so ka ce. Misali, ku ɗauki wannan kalman. Misalin, ku ɗauki wannan kalman annuzul. Muna tare? Ya Allah. Annuzul, me kalman annuzul? Sauka ko? To bari ku ga ilimin sarfu. In kana so ma'anan, akwai cewan ya sauka, akwai kalman nan ya sauka ko babu? Akwai ya saukar, akwai ya sassaukar, duk haka ne ko? To ilimin sarfu shine zai baka daman ka ce ya sauka, ka ce ya saukar, ka ce ya sassaukar. Akwai ya shiga, akwai ya shigar, akwai ya fita, akwai ya fitar. To wannan ma'anonin da suke caccanzawa ba nahawu ba ne zai koya maka wannan. Wani ilimi ne? Ilimin sarf. Ga misali, kalman annuzul ɗin nan da muka ɗauka, ku kalla: nazala, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Nazala, kalman nazala, me fassarar nazala? Ya sauka. To me kuma ya saukar? Huwa allazi anzala alaykal kitaba. Aha, kalman anzala, anzala ɗin nan ta juya ko bata juya ba? Ginin kalman ya juya ko bai juya ba? To wani ilimi ne maka wannan? Sarfu ne ko nahu? Sarfu ne. Akwai kuma ya sassaukar. A ba sai ka ɗauko ni ba, shi kawai yanda yake. Akwai kuma, kakka damu, akwai ya sassaukar. Muna tare? Kalman ya sassaukar shi kuma me? Nazzala, nazzala alaika kitabal bil haqq. To kaga nazala ya sauka, anzala ya saukar, nazzala ya sassaukar. An gane? Da haka kaman Qur'ani, in ka zo ka ce nazala, ana nufin Qur'anin ka shokam ɗinsa. An gane? Anzala yanda malaika Jibril ya sako da shi, nazzala kuma yanda aka dinga kawo shi tsakanin wannan shekaru da manzo Allah yana karɓan wahayi 23 ɗin nan. Muna tare? To kaga wannan kalman nazala, anzala, nazzala. Haka in ka zo ka ɗauki wannan kalman, in ka ce katala. Muna tare? Me kalman katala? Ya kashe. Katala, sun yi yaƙe-yaƙe. Ka gane? Wannan ya ɗauki makami ya dumfari ɗan uwansa, wannan ya ɗauki makami ya ka gane? Sai sa manzo Allah ya ce a hadisi, umirtu an uqatil, bai ce umirtu an aqtulan nasa ba. Kaga a nan ne aka zube, aka bar wasu musulmi. Annabi ya ce, hatta kafirai masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam raddi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatilan nasa, Allah ya umarce ni in kashe mutane. La ilaha illallah. Da ka san ilimin sarfu da ba za ka faɗa ka ba. Umirtu an uqatila, Allah ya umarce ni an uqatila, in yaƙi wanda ya yaƙe ni. Fahimtu? Umirtu an uqatila, manzo Allah ya ce, bai ce an aqtula ba. Kaga qatala ya kashe, qatala ya nemi ya kashe wanda ya nemi kashe shi, lil musharakati bayna tarafaini. Sannan kuma akwai kalman qatala. An gane? Akwai kalman me? Qatala, ya kakkashe su. Qattalahum, ya kakkashe su. An gane? To waɗannan kalmomin qatala, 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 in kun lura sun caccanza, ginin su ya canza ko bai canza ba? Ma'anan ta canza ko bata canza ba? To wani ilimi ne yake damuwa da wannan canjin da ba da wannan ma'anan? Wani ilimi ne? Ilimin sarfu ne, ba ilimin nahu ba. Kamar me? Ga wani misali mu ƙara, mu ce jalasa, ya zauna. In kana so ka ce ya zaunar, sai sarfu ya ce to juya shi ya koma a jilasa. Muna tare? Dakala, ya shiga. In kana so ka ce ya shigar, sarfu sai ya ce maka ka ce adkhala. Muna tare? An gane? Ƙara'a, ya karanta. In kana so ka ce ya karantar, sarfu sai ya ce maka ka ce a ƙara'a, ya karantar. Muna tare? Wannan jujjuyawan shine ilimin sarfu, shine ilimin Ilimi ne yusa'idu da yake taimako ala ma'rifati biniyatil kalma, domin ka san ginin kalma. Wa zalika, zaka san wannan ginin ne li tawdihil ghardil ma'anawi, domin ka bayyana wani ma'ana kake so ka ce. An gane? Ba ni mantawa lokacin muna farkon shigan mu haya Islam ko, akwai wani dan ajin mu aka ce masa, ya aka yi ka shigo nan makarantar? Sai ya ce, to alhamdulillahi qad kalani abi. An gane? Yana so ya ce baban shi ne ya shigar da shi wannan makarantar, sai ya ce qad kalani abi hadhihi madrasa. Kaga fassaran qad kala, haƙiƙa babana ya shige ni wannan makarantar, maimakon qad adkhalani abi. Fahimtum? To in Allah da mun zo muna yi a sarfu za ku ga ma'anan ya bayyana ƙararrato. Wannan shine bambancin ilimin sarf da ilimin nahwu insha Allah. To wannan yanzu mun ba da wannan misalin, yanzu kuma sai mu koma, tunda mun san meye bambancin su yanzu, to mu shiga ilmin nahwu kai tsaye ko mu shiga ilmin nahwi. Baka rubuta ba ne? To yayi. To ku duba wannan littafi da za mu shiga da na al-muqaddimatul ajurumiyya. Muna tare? Wannan muqaddima ta ajurumiyya, muqaddima littafi ne wanda ya samu kabuli, Allah ya sa littafin karbuwa, manya-manyan malamai sun amfana da shi, wanda al-Imamu Suyuti shi kansa in ka jin da yake ban littafin ya ce, Imamu Suyuti da bakinsa ya ce mun amfana da wannan littafin ba kaɗan ba. To littafin da irin sa al-Imamu Suyuti suka amfana da shi, kai ka sai ba ƙaramin littafi ba ne, haka ne? To don haka yanzu insha Allah tabaraka ta'ala za ku ji yanda za mu tafi da abin, amma a hankali bidikka. Amma kafin nan, waye malamin da ya rubuta wannan littafin? Mai sunansa? Shine sunansa al'allama Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad. Al'allama Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad, Muhammad ibn Muhammad, muna tare, bin Dawud As-Sanhaji, bin Dawud As-Sanhaji al-ma'ruf bibni Ajurum. To wannan shine sunansa, sunan malamin da ya rubuta littafin Ajurumiya kenan, babban shehi Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, wanda aka fi saninsa da bin Ajurum. Muna tare? To me ma'anan wannan kalman Ajurum din? Kun gane? A yaren Barbar, in an ce mutanen ina ne mutanen Barbar? Su ne mutanen Al-Maghribul Arabi, kamar yankin Morocco, yankin Algeria, su ake kira da Barabira. Kun gane? To waɗannan mutanen a yaren su Ajurrum suna nufinsa alfaƙir, saboda kun san yawancinsu sufaye ne. Kam lissufiyati li hadhihi al-umma min yadin bayda, ala hadhihi al-umma min yadin bayda. Al-faqir as-sufi, abinda suke nufi kenan Ajurrum a yaran su, al-faqir as-sufi. An haife shi a garin Fas, ha, garin Shehu Tijjani ko inda Shehu Tijjani yake yanzu. An haife shi a garin Fas a shekara ta 672, shekara ta 672 a garin Fas. Sannan ya rasu a shekara ta 723, 723. A wani gari yake? A Fas. Muna tare? Ana aka haife shi kuma anan aka birne shi. Yanzu in ka je Fas, Allah ya kai ka ziyarar Shehu Tijjani wata rana, sai ka je ka ziyarce shi. Amma ziyara ba ta neman madadi ba ko ba ziyaratu istimdadin ba, an gane? Saboda kai ba Tijjani ne. To ala ayi halin, wannan shine malamin da ya rubuta wannan littafi. Mun gama? Baka ƙofa ba shi ai ba wani laifi, abun nan din yana nan.
Ka kwafa kufa. To bari mu fara. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ga me ya fara muƙaddimar littafinsa da shi ko? Za mu ga me ya fara muƙaddimar littafinsa da shi. Wannan littafin yana da sharhohi da yawa. Daga cikin sharhinsa, musamman ga 'yan uwana ɗalibai, ga wannan littafin At-Tuhfatus Saniya ko, wanda yana da kyau ɗalibi ka wannan ma, ga wannan ma Alkafi, ga wannan ma duk littattafan ne, ga wannan ma shi ma duk littattafan ne, ga su duk sharhu ne na waɗannan littattafan. To ala iyalin duk wanda ka nema zai amfanar da kai insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma littattafai ne da an mai sharhi, sharhin Ajrumiya ba su iya irguwa ba, suna da yawa. Allah ya yi wa littafin kabuli, ya yi masa albarka. To yan uwa, ilimin nahawu na farko, ilimin nahawu na farko, abin da malaman nahawu suke fara yi sai su ce maka alkalam. Muna tare? Alkalam, magana. To duk wani malamin nahu dama akan magana, in an zo ana maka magana, za a ce maka ilimin nahu akan me zai aiki, sai a ce maka akan kalamullahi, zancen Allah, kalamu rasulillahi, zancen manzon Allah, kalamu sahabati, kalamu tabi'ina, kalamul a'immati wal ulama. Haka ne? To wannan zancen, zance na farko shine a kansa alkalamu, magana. Daga kansa za a fara koyon ilimin nahu. Sai suka ce maka gashi na farko, aqsamul kalami. Aqsamul kalami, rabaraban magana. An gane? Sai ya ce maka a afwan, tariful kalami kenan za mu fara ko kafin mu je aqsamul kalami. Afwan, ina wannan abar? Yawwa, ba aqsamul kalami za mu fara ba, afwan, tariful kalami. Mu fara da ta'riful kalam. Muna tare? Ta'riful kalami, me suke nufi da magana a Larabawa? Malaman nahawu in sun ce maka magana, me suke nufi da magana? Sai ya ce maka gashi malam, sai ya fara maka da alkalamu. Alkalamu, magana. Alkalamu, magana, huwa shine allafuzu. Muna tare? Shine lafazi almurakkabu. Muna tare? Na biyu, almufidu. Na uku, na huɗu, bilwadi'i, almufidu bilwadi'i, afwan, na uku kenan, almufidu bilwadi'i. Muna tare? To wannan shine magana, ko shine abin da ake nufi da magana a gurin malaman Larabci. To ku bi ga sharhin tarifi, ku biyo ni. In an ce magana shine duk abin da zaka faɗa, wannan maganar ta ba da fa'ida, in dai har an saurare ka an fahimci me ka faɗa, sunan wannan abin me magana. To amma a gurin malaman nahawu shine suka ce shine wanda ya cika ƙa'idoji guda huɗu. In dai magana ne a gurin malaman nahawu, sai ya cika ƙa'idoji guda nawa? Hudu. Na farko, alkalamu, zance, suka ce huwa shine allafuzu, lafazi. Allafuzu, lafazi. Me ma'anar lafazi? Duk abin da zaka furta shi da harcenka da bakinka, kamar maganan nan da nake yi yanzu kuna ji, ba haka ba ne? To shi ake kira da magana. Amma duk wani abin da ya shigo kamar ishara, kamar in ce muku yanzu ka gane, misali in ce maka ka gane me nake faɗa, sai ka yi min haka da kai, shi ma ya magana ne. To amma wani irin magana? Na ishara. Ko maka haka in ce tashi, zauna, ko in ce maka me wannan, zo. To wannan duka malaman nahu ba su ɗauke shi a magana ba. A gurin malaman nahu ba ruwansu da shi. Maganar da malaman nahu suke itibari da shi huwal kalamu allafuzu, wanda za a furta shi da baki. Na biyu, almurakkab, sai in magana ta zamanto murakkab, wacce ta hauhawa daga fiye da, dole magana ta fara fiye da kalma ɗaya, ta fara daga kan kalmomi guda biyu zuwa abin da ya yi me ya yi sama. Yanzu in na ce maka tashi, zaka ji kalman tashi kaman kalma ɗaya ne, amma ba kalma ɗaya ba ne, kalma biyu ne. Saboda me? Tashi kai, ma'ana kai ka tashi, kai ɗin yana cikin kalman tashi. An gane? Sai ya zama na to kalman murakkab sai ya zama na ta hauhawa daga biyu zuwa abin da ya sama.
Muna tare? Na uku ka'idansu shine almufid, wanda yake ya fa'idantar da ka yi maganan. Zai iya yiwuwa ka furta da baki allafuzu, zai iya yiwuwa ta fara ba daga kalma ɗaya ba, daga kalma biyu ko daga kalma uku ma duk ta fara sun karɓa. Amma almufid, ta ba da ma'ana? In bata ba da ma'ana ba, malaman nahu ba su karɓa ba. Sannan sai na ƙarshe, sharaɗinsu na huɗu, suka ce bil wada'i, sai idan alwadu'u, wannan kalman alwadu'u sai ta ƙunshi abu biyu. Na farko, kalman alwadu'u din, kalmar da ka yi amfani da ita kana nufin wannan abin, haka ake nufi da wannan abin. Misali, kaman kalman ka ce kalman himaru yarhamukumullah, sai ka ce kana nufin mota. An sa kalman himaru dan a nufi mota da shi? Kaga wada'in kalman himaru ba a sa shi dan ma'anan mota ba. Na biyu kuma, an gane, sai ya zamanto alwadu'ul arabi, abin da Larabawa suka sanya. Don haka Larabawa ba sa ɗaukan yaren nan na wani Hausa. Malaman nahu fa nake magana, ba su ɗaukan yaren nan na wani Hausa da yarenka na Fullanci, da yarenka na Barbanci, da yarenka na Barabira, da yarenka na koma ina, ba su ɗaukan shi a mazaunin magana. Su ba magana kake yi ba. Malaman nahu, in za ka yi magana, dai ka yi magana da Larabci. Ma'ana bil wada'i arabi, Larabawa ne suka sa. Sannan kuma ma'anan da Larabawa suka sa wa kalman shi kake nufi. In ba shi kake nufi ba, nan ma malaman nahu ba su karɓa ba. Muna tare? Da haka wannan shine sharuɗan magana. Tarifin sa na farko kenan, ya ce alkalamu, shi zance, huwa lafazu, shine lafazin da zaka furta da baki, almurakkab, wanda zai fara daga biyu zuwa abin da ya sama, almufid, wanda dole sai ya fa'idantar an fahimci me kace. Na gaba kuma bil wada'i, ya zama na Larabawa sun ajiye wannan kalman a yaren su na Larabci, haka suke nufi da shi. Sannan kuma ga shi baka canza musu wani ma'ana ba. Muna tare? To wannan shine ta'arifin sa da yake shiga cikin magana. Kamar yadda na gaya muku, ba zai shiga cikin magana ba abin da ya shafi me, abin da ya shafi ishara, ko kaga signboard an rubuta wani abu. Duk wannan malaman nahau ba sa itibarin sa a mazaunin magana har sai in ka furta in an ji shi. Muna tare? To bayan wannan, misali akan ga misali, wa bil misali yattadul maqal ko misali, ina misalin zance? Sai suka ce misalinsa, ga misalinsa, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal a'malu binniyati, innamal a'mal binniyat. Muna tare? Manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati, aiki da niyya ake karɓa. Wannan kalmar na manzo Allah, wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika sharadi hudun nan ko bata cika ba? Ta cika. Kaga na farko dai lafuzun ne, saboda gashi na faɗa innamal a'malu binniyat. Sannan na biyu almurakkab ne, saboda ga innama, ga al'amal, ga bi, ga anniyat. Kun ga ya fara daga kan kalmomi ba ɗaya ba, ba da biyu ba ma, ya haura sama. Kaga murakkab ne. Sannan almufid, ya ba da ma'ana ko bai ba da ma'ana ba? Ya ba da ma'ana. Sannan bil wad'il arabi, Larabawa sun san wannan maganan hak, sun san daidai ne ko ba daidai ba ne? Bal ma manzo Allah shine ya ce ana afsau man na daka bizadi. Muna tare? Innamal a'malu binniyat. An gane? Sannan kuma kaman faɗin su da suke cewa a la yasluhul kasul. An gane? Kaman faɗin la ilaha illallah, mu ɗauki wannan kawai misali na biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan za ku ga kalamun ne lafuzun, na furta ko ban furta ba? Sannan murakkab ko ba murakkab ba ne? Sannan kuma mufid, akwai ma kalmar da ta kaita. Sannan bil wadi al arabi ya cika. To wannan shine zance a gurin malaman nahu, sai ya cika sharuɗa huɗu ɗin nan. Duk maganar da bai cika sharuɗa hudun nan ba, fa huwa raddun, an mayar maka. Muna tare? To bayan wannan darasin a taƙaice mun gane, sai mu je to mun gane zance, sai ya ce maka to aqsamul kalami. In kana bi, ana bi, aqsamul kalami, aqsamu alkalam, rabaraban zance ko Aqsamul kalami. Nan mun gama da ta'riful kalami kenan ko? To magana din shi kansa ya karkasu a gurin Larabawa. Ma'ana akwai wasu particles da ake haɗawa da su, ake haɗe-haɗe da su domin a yi me? Domin a yi magana. Muna tare? To aqsamul kalami, rabaraban zance a gurin malaman Larabawa, kuna ji? Yanzu ka san meye magana ko? To ga rabarabansa. Bismillah rahmanir rahim. Aqsamul kalami. Ba wani wahala, kun ga akwai wahala nan? Babu wani wahala insha Allah. Kowa in ka je ka kalla darasin ma, abin da baka gane ba yana online, yana nan, ka ƙara bi, ka ƙara bi, zaka gane. Kuma da haka zaka iya nawo tsaf insha Allah. Kowa sai ya zama Balarabe. Ta yadda ina ma ya right a ce ina irin mawaƙan mu masu yin yabon manzon Allah da masu son ƙoƙarin karatu, zaka ji wasu ɗalibai suna kira har su dinga maka Larabci. To amma suna yi heka ji ana ta kwankwatsa sai ba wai abin ba daɗi. An gane? To su zo cikin sauƙi wallahi. Yanzu ana yin wannan da kanka, sai dai in baka yi practice ba, amma da kanka zaka ji kawai daidai din. In dai kana yi ana maka practice, sai ka ji kawai kana karanta abu daidai rangadas, ba wani wahala insha Allah. To akwai aqsamul kalami. To aqsamul kalami, an gane? To aqsamul kalami salasa. Zance a gurin Larabawa ya rabu gida uku. Ma'anan aqsamul kalami, ku ji da kyau, in sun ce maka aqsamul kalami, suna nufin cewan abubuwan da suke haɗuwa su tayar da zance ya rabu gida nawa? Ya rabu gida uku. Yanzu zaka samu akwai abin da, misali ginin nan da za a yi shi, me a samu waɗansu abubuwa ne suka haɗu suka tayar da wannan ginin? Zaka ce mun yashi, siminti, blocks, an gane, katako, POP, wacce duk haka aka tayar, tiles kaza, shi ya tayar da wannan ginin ko? To magana a Larabci, idan za ka yi magana, waɗansu abubuwa ne za ka jawo can da can da can da can, sai ka haɗa, sai su baka pillars, sai su baka me? Sai su baka magana. Sai suka ce maka abubuwa guda uku ne. Waɗannan abubuwa guda uku, na farko su ne, kuma ka lura, ba za ka taɓa yin magana in ba da su ba. Duk maganar duniya da za ka yi da Larabci, dole sai da waɗannan abubuwa uku. Waɗannan su ne: ismun, na farko, muna tare? Na ɗaya ismun, suna. Na biyu fa fi'ilun, fi'ilun, aiki. Muna tare? Sannan kuma na uku me? Harfun, harafi, amma sai ma in bracket ya ce ja'a lima'anan, harafin da ya zo da wata ma'ana. Za mu zo mu gani akwai huruful mabani da huruful ma'ani. Muna tare? To waɗannan abubuwa guda uku ɗin, ismun suna, fi'ilun aiki, harafun harafi, waɗannan su ne suka haɗu duk maganar da za ka yi da Larabci. Yanzu misalan da muka yi ɗin nan, an gane, gaba ɗaya za ka gan ka ɗauko su, su suka haɗu suka tayar da wannan magana. Yanzu ku duba wannan kalman, ku dinga kallon allo, Bismillahir rahmanir rahim. Ga ba ga bismillah ba? To wannan bismillah kalam ne ko ba kalam ba ne? To zaka ga abu ukun nan su ne suka haɗu suka tayar da wannan bismillah. Muna tare? Zaka ga cewan ko biyu ko uku, misali bi, bi, aha, harafun, kun ga harafi. Ismi suna, gashi. Allahi suna, Arrahmani suna, Arrahimi suna, sai suka taɗu sai suka haɗa Bismillahir rahmanir rahim. Muna tare? To wannan shine zaka samu. Haka nan zaka ga aqsamul kalami salasa, aqsamu ismun, alkalamu ismun, salasa ismun. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi magana ba tare da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, in ma su so su duka uku, ko su zo su biyu, ko ɗaya ya ta maimaita kansa. Muna tare? To wannan shine rabaraban abin da ya shafi a aqsamul kalami, ismun, filin. To yanzu idan mun gane menene na farko, ai an fahimce su ko? To mu ɗauki na farko mu yi magana a kansa, ismun, suna. Mi ta'arifinsa. Muna tare? In sun ce suna, shine al'ismu suna, wancan wanda kuka sani, ismu nisan ma biyi insanin au haiwanin au nabatin au jama'a, ku ajiye shi yanzu, kun girma wannan. Mu dawo wannan. An gane? Al'ismu suna, suka ce Al'ismu suna, amma a gurin malaman nahu nake gaya muku fa. Kalimatun, kalma ce, tadullu ala ma'anan fi nafsiha, tadullu ala ma'anan fi nafsiha, tadullu ala ma'anan fi nafsiha. Muna tare? Wala taqtarinu bi zamanin, wala taqtarinu bi zamanin, ba ta gwamutsa da zamani. To ku kalli tarifin suna, mu je ku kalla, kalla allo. Kalimatun, kalma ce, tadullu, da take gwada, ala ma'anan, wani ma'ana, fi nafsiha, a karan kanta, suna kenan. Wala taqtarinu bi zamanin, suna baya ɗauke da zamani a cikinsa, baya ɗauke da lokaci a cikinsa. Kalimatun, kalma ce, ta dullu ala ma'anan, da take gwada wani ma'ana, fi nafsiha, akan kanta, wala taqtarinu bi zamanin, ba ta gwamutsa da zamani. Mislu, misalin Sa'idu, Sa'idu, muna tare? Umar, an gani? Sewa Zaidu. Waɗannan sunaye ne ko ba sunaye ba ne? Sa'idu kalimatun, Sa'idu kalma ce, ta dullu ala ma'anan, da take gwada wani ma'ana, fi nafsiha, akan kanta, amma wala taqtarinu bi zamanin, ba ta ɗauke da lokaci a cikinta. In ka ce Sa'idu, daga na ce maka Sa'idu sai ka ce eh, Sa'idu jiya. Ha, jiya ai lokaci ne, ko Sa'idu ɗazu, ko Sa'idu yanzu, ko Sa'idu anjima. Haka Umar, haka Zaidu, akwai lokaci a cikin su? Ba lokaci. To wannan shine ma'anan suna a gurin malaman nahawu. Mun fahimci wannan? To bayan mun gama da ma'anan suna, a taƙaice suna ya rabu gida uku. Al'ismu, sunan kansa. Al'ismu, suna, salasatu aqsam, ya rabu gida uku. Muna tare? Ya rabu gida nawa? Uku. Gida na farko muna da sunan da suke kiran shi da muzhar. Muna da sunan da suke kiran shi da muzhar. Na biyu muna da sunan da suke kiran shi da mudmar, mudmar. Na uku muna da sunan da suke kiran shi da me? Mubham. Allah ya sa kuna bi. Muna da suna wanda suke kiran shi da muzhar, muzharun. Muna da mudmarun, muna da mubhamun. Kuna kallo? Waɗannan su ne kashe-kashen suna guda uku. To in an ce suna muzhar, me ake nufi da suna muzhar? Shine sunan da aka faɗi sunan mai sunan ƙarara. An gane? Kamar me? Misulu, misalin suna muzhar. Muna tare? Sunan da aka bayyana shi ƙarara shine ma'anan muzhar. Misali, ga misali. Wa bil misali yattadu laqal. Misulu, misalin Amuru. An gane? Duk Umar ne, amma in ka ga an sa wawun a gaba ana nufin me? Amuru. Misulu, misalin Sa'idu. Misulu, misalin Aliyu. Waɗannan sunan an bayyana su ƙarara ko ba a bayyana su ba? Su ake kiransu da suna muzharai. Muna tare? Muzhar. Sannan akwai suna mudmar. Suna mudmar wanda shine a turanci ake kiran shi da pronouns. An gane? Su ne wakilan suna. Wakilan suna mudmar kamar me? Anta, huwa, an gane? Nahanu. Anta kai, huwa shi, nahanu mu. Waɗannan dukkan su pronouns ne, su ake kiransu da mudmar. Muna tare? Akwai suna mubham, ɓoyayyu, waɗanda suna zuwa ɓoyayyu ne su, an ɓoye su, sai in wani abu ya biyo bayan su yayi bayanin su za a gane waye ya ɗauki wannan sunan. Ma'ana su in ka faɗe su haka, ka faɗe su haka, ba za a san waye mai su ba sai in wani abu ya biyo bayan su yayi bayanin su. An gane? Kamar irin su misalin haza. Muna tare? Zalika.
Muna tare? Irin su allazi, waɗannan su ake kiransu da mubahaman sunaye. An gane rarrabuwan sunaye guda uku? To waɗannan su ne rarrabuwan sunaye. To mu je a gurguje, yana son mu yi sauri mu ƙarasa. In goge Allah? So masha Allah, za a shiga. Mun ci minti na ba shi ba damuwa, za mu shiga insha Allah. Akwai gurin da nake so mu je, zan yi ƙoƙari yin abin nan insha Allah. Yanzu mun gama da al'ismu, an gama, an goge? To masha Allah, masu bin mu ku yi haƙuri, ko da ba a abin nan ba, yana nan da yana kan allo. Daga baya insha Allah a biya abin nan. Yanzu mun samu me? Suna, mun gama da suna, saura me? Fi'ili, aiki, alfi'ilu. Alfi'ilu, muna tare? Alfi'ilu, aiki. Dama mun ci abubuwan da suka haɗu su tare da zance abubuwa nawa ne? Uku: ismun, fi'ilun, harfun. To yanzu mun yi suna, saura alfi'ilu, aiki. To me ma'anan fi'ili a taƙaice? In an ce fi'ili shine kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha. Kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha. An gane? To bayan ga bambancinta da suna, ita kuma wataqtarinu bi zamanin, bi zamanin min al-azmina salasa, min al-azmina al-thalatha. To wannan shine ma'anan me? Ma'anan fi'ili. Muna tare? Alfi'ilu, ku kalla allo. Alfi'ilu, in an ce aiki, kalimatun, kalma ce ta dullu ala ma'anan fi nafsiha, tana gwada ma'ana akan kanta, tana da ma'ana. An gane? E, kal ismi. Amma bambancinta da suna, wa taqtarinu bi zamanin min al azmina salasa, ita tana gwamutse da lokaci daga cikin lokuta guda uku da muke da su. Shi suna baya ɗauke da lokaci a cikinsa, ita kuma aiki dole tana ɗauke da lokaci a cikin lokuta uku da muke da su. Wanne ne lokutan mu guda uku? Abin da ya shige, abin da muke ciki yanzu, da abin da zai zo nan gaba. Akwai wani lokaci bayan wannan lokutan guda uku a duniya? Duk lokacin da zaka kawo, sai dai in ma lokacin ya shige ko ana cikin lokacin yanzu, kaman jiya. Jiya yanzu ba ya shige ba? Aikin da kai duk jiya ya shige. Amma yanzu maganar da muke ciki yanzu, wannan maganar da muke yi, ba gashi yanzu muna cikinsa ba? Haka ne ko? Sannan kuma an jima za mu riski wani abu daban. An gane? To lokaci ko wanda ya shige, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo nan gaba. To shi aiki dole zai zamana, in dai aiki ne, sai ya gwamutsu da ɗayan lokutan nan guda uku. Su ne me? Shine yake ce maka almadi, ga lokutan: almadi, walhal, na biyu kenan alhal, na uku fa almustaqbal. Waɗannan su ne lokuta guda uku. Almadi lokacin da ya shige, alhal lokacin da ake ciki yanzu, almustaqbal lokacin da zai zo nan gaba. Muna tare? To waɗannan su ne a abin da ga misali, misulu misalin, misulu misalin. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Misulu misalin, kuna kallo? Misulu misalin qara'a, ya karanta. Ku ji kalman ya karanta. Da na ce ya karanta, cewa na yana karantawa yanzu ko zai karanta nan gaba? A ya karanta, ya riga ya shige. Haka ne ko? In na ce maka akala, ya ci, shi ma ya shige ko bai shige ba? Shariba, ya sha, ya riga ya shige ko bai shige ba? To amma in na zo na ce maka na ƙara'u, Muna karatu. Na akulu, muna ci. Na shirabu, muna sha. Shi kuma wannan wani irin lokaci ne? Lokacin da muke ciki, hal, yanzu yanzu. Idan na zo na ce maka iqra, ka yi karatu, kul, ka ci, an gane, ishrab, ka sha. Su kuma waɗannan waɗansu irin lokuta ne? Mustaqbal, za su zo nan gaba. Saboda in na ce maka karanta, to ai baka riga ka karanta ba, karantawan zai zo nan gaba ne, sai ka karanta tukunna. Haka ne? In na ce maka ka ci, baka ci ba, sai ka ci din tukunna. Muna tare? Haka idan na zo na ce maka ishrab, ka sha, baka sha ba, sai ka sha din tukunna. To kun ga waɗannan su ne misalan lokuta. Waɗanda suka shige ana kiransu da madi, waɗanda ake cikin yi ana kiransu da hal, mudari'i kenan. Sannan waɗanda za su zo nan gaba, mustaqbal, ana kiransu da me? Ana kiransu da amri. Muna tare? To anan za mu iya cewa za mu dawo a nan, za mu iya cewa fi'ili ɗin dama mun ce za ka iya cewa wa yanqasimul fi'lu ila salasati aqsamin, sai mu bashi sai mun dawo gaba sai mu yi ta'arifi a kansa tare da bayanai dalla dalla da yadda za a gane kowanne. Muna tare? Yawwa. To sai ka ce fi'ili ya rabu gida uku. Wa yanqasimul fi'lu ila salasati aqsam. An gane? Fi'ili ya rabu gida nawa? Ya rabu gida uku. Me sunan fi'ilin da, me sunan su? Na farko muna da, ku kalla, number one, muna da, a'a, ba alhal ba dai, almadi. Almadi. Sannan muna da, ko kuma bara mu sa almadi ba, mu sa madin. An gani? Fili ya rabu gida uku. Muna da na farko madin, na biyu fa mudari', hal ɗin tafsirin mudari ɗin ne. Na uku fa amr. Waɗannan su ne kashe-kashen fi'ili. Madin aikin da ya shige, mudari' aikin da ake ciki, amr aikin da zai zo nan gaba, mustaqbal. Muna tare? To waɗannan su ne rabe-raben fi'ili. Za mu zo mu gan su, za mu yi su. To a ƙarshe mu ɗauki harafi, shikenan mun gama da wannan karatunmu na yau, sai wani sati in mun zo.
Amma shi mudari'i ba iya ɗaukan mustaqbali shi?
Yana ɗauka, yana ɗauka, amma akwai abin da yake shiga jikinsa sai ya zamanto mustaqbalin, kaman sinun da saufa, ko kuma abin da yake a ma'anansu, ka gane, malfuzan la malhuzan la malfuzan, ka gane? Yawa, wanda zai iya zuwa kaga an kawo mudari'in karan kansa. To wannan shine. Muna tare? To saura harafi na ƙarshe, shi ma mun ɗan yi bayani a kansa ɗan kaɗan, shikenan sai mu bar nawa ka, sai mu ɗan karanta ilmu sarf ɗin nan, bai da wani wahala insha Allah. Shikenan sai mu tashi. Sai gumi nake kuma, wai bana son a juyo da fankan nan ne saboda kar karanta ya shiga cikin speaker. Muna tare? Sai me? Alharf ko? Yanzu mun samu me? Suna. Mun samu me? Fi'ili. Saura me? Saura harafi. Saura me? Alharfu, harafi. In an ce alharfu, harafi a larabci, a fassararsa na larabci shine at-taraf, gefe. An gane? A lugha kenan ma'anan harafi ko? Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfai nasabahu khairun idma annabihi wa in asabatu fitnatun qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Shine ma'anan alharfu, gefe. An gane? A yaren larabci kenan. Shine Shobran yake cewa, kamar yadda na gaya muku ko, baitin sa ya ce a abudu rabbi fi halatas sarra'i wa shukuri lahu fi halatas sar abudu rabbi fi halatas sarra'i shukuri lahu fi halatar darra'i la shukura man ya'budu rabbahu ala harfin fa in wa in kama qad nazala. Eh, abudu rabbi, ina bautawa Allah, fi halatar sarra'i, cikin halin farin ciki. An gane? Irin shukuri lahu, irin yadda nake bauta mai na gode mai, fi halatar darra'i, cikin tsanani. An gane? La shukura man ya'budu rabbahu ala harfin, ba godiya irin na wanda yake bautawa Allah ala harfin, a gefe, fa in wa in kama kan nazala.
To wannan fa'in wa in ɗin aya ce ya shigar da ita, shine me? Ina asabahu khairun ina wa ina asabatu fitnatun qalaba ala wajhihi. To shine fa in wa in kama kan nazala din. To mu da kan karatu. Ala iyalin shine alharfu, ana nufin gefe. To a wajen malaman nahu in sun ce alharf, me suke nufi? An gane? Kalimatun dallat ala ma'anan fi ghairiha. To ku lura, nan ne za ku bambance harafi da suna da fi'ili. Kalimatun dallat ala ma'anan fi ghairiha. Ku kalli nan, can suna aka ce kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha, fi'ili ma aka ce kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha. Amma me bambancin fi'ili da suna? Suna la yaqtarinu zaman, shi kuma fi'ili yaqtarinu zaman, haka ne? To shi kuma harafi kalimatun dallat ala ma'anan amma fi gairiha, ba fi nafsiha ba. Da suna da fi'ili fi nafsiha, amma shi kuma harafi fi gairiha. Su suna gwada ma'anansu a karan kansu. Aiki yana gwada ma'anansa a karan kansa. Ƙara'a ya karanta, yana gwada ma'anansa a karan kansa. Shariba ya sha, yana gwada ma'anansa a karan kansa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna ne da yake gwada ma'anansa a karan kansa, an gane? Amma harafi shi kuma ma'anansa baya bayyana, sai dai ya tsallake ma'anan ya bayyana a jikin abin da ya zo bayansa, an gane? Ma'ana shi bai da istiqlali, ma'anansa ba zai bayyana ba sai ya haɗu da ko suna ko ya haɗu da me aiki. Ma'ana da ya ce fi gairi haɗin nan, harafi dallat ala ma'anan yana gwada wani ma'ana fi gairi ha, cikin abin da ba shi ba. Me ya gairi haɗin a nan? Suna ko me ko aiki. Ma'ana harafi in ma'anansa zai fito sai dai ya shiga kan suna. Fil baiti, cikin gida. Aha, fi ciki, ciki bai ma'anan bai faɗa, amma kana sa fil baiti sai fito, an gane? Marartu, na shige, bi zaidin, bi harafi ne, zaidin sai da ya shiga jikin zaidi sai ya bayyana ma'anansa, an fahimta? To wannan shine fi gairi haɗin, ko ya shiga jikin ko kuma lan azhaba, ba zan tafi ba, lan harafi ne, azhaba, an gani? Ko kuma lam ashrab, ban sha ba, lam ɗin nan harafi ne, bata bayyana ba sai da ta shiga jikin fi'ili mudari'i. Muna tare? To shine harafi yana gwada ma'ana ne amma fi gairiha, ko ya gwada ma'anansa akan suna ko ya gwada ma'anansa akan aiki. Muna tare yanzu? To sai mu je, sai ce maka shi ma gashi wayan kasimu, shi kansa harafin ya rabu, wayan kasimu ya rabu ila salasati aqsami. To amma kafin mu je nan, kafin mu je in baku wannan raban na farko, harafin nan alharfu, harafi iri biyu ne. Iri nawa? Biyu. Muna da harafin da suke kiransa da, kuna bi na? Muna da harafi masu suna, harufa masu suna huruf almabani. Almabani, kuna kallo? Huruful mabani, harufa na mabani wanda su aikinsu su ne su jawo wata kalma. Duk kalman da zaka faɗa yanzu, misali kana son ka rubuta kalman Zaidu, kana son ka gina kalman Zaidu, wani harafi zaka jawo ka gina kalman Zaidu? Zayun, sai me? Ya'un, sai me? Dalun. Kaga da zayun da ya'un da dalun su suka haɗu sai suka gina maka me? Zaidu. To waɗannan harufan zayun, ya'un, dalun su ake kira da huruful mabani. Don haka duk huruful hija'iyya gaba ɗaya guda 20 da nawa? Da takwas ɗin nan ko da tara, duk suna cikinsa, an gane? Waɗannan harufan duk suna ciki, su ake kira da huruful mabani. To akwai huruful ma'ani. Huruf gida na biyu, al-ma'ani, huruful ma'ani, harufa na ma'ana. Su kuma waɗanne ne harufa na ma'ana? Su ne harufan da malaman nahu suke magana a kansu, an gane? Su huruful ma'ani ɗin nan zaka iya samun wani harafi ne guda ɗaya amma huruful ma'ani ne, kamar me? Kamar bi. Muna tare? Bi, marartu bi zaidin, na shige Zaidu. Muna tare? Kaga wannan bi ɗin anan ƙwaya ɗaya ne, huruful ma'ani ne. Muna tare? Zaka iya samun mai harufa biyu kamar min. Min An gane? Daga ina ka fito? Minal baiti. Harufan min ɗin nan guda nawa ne? Biyu ne. An gane? Kaga sannan a huruful ma'ani zaka iya samun mai harufa uku, kaman ila, kaman ila. Muna tare? Kun gan shi guda uku. Ina zaka, ina ka nufa? Sai ka ce ilal madarasati, na nufi makaranta. Muna tare? To waɗannan harufan su ne ake kiransu ɓangare biyu. Duk huruful hija'iyya gaba ɗayansu huruful mabani ne. An gane? Sannan duk kuma waɗannan su kuma huruful ma'ani zaka iya samun harafi ɗaya, zaka iya samun mai harafi biyu, zaka iya samun mai harafi uku. To a nan zaka gane meye bambancin huruful mabani da huruful ma'ani. Su huruful mabani gaba ɗayan su ƙwaya ɗaɗɗaya suke zuwa, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zai, har zuwa ƙarshe. Ƙwaya ɗaɗɗaya ne, babu mai biyu a cikin su. Amma duk abin da kaga an ce maka harafi ne, kaga ya wuce kuma harafi biyu, to huruful mabani, huruful ma'ani ne, ba huruful mabani ba. Muna tare? Ma'ana to wanne malaman nahu suke magana akai? Suna magana akan huruful mabani ne ko suna magana akan huruful ma'ani? Suna magana akan huruful ma'ani ne. Wadih? To in ka gane wannan rabe-raben, an gane? In ka gane wannan rabe-raben, sai ka dawo, sai ka dawo. Yanzu ka san me ake nufi da huruful mabani da huruful ma'ani. An gane? To sai ka dawo, sai ya ce maka shi harafin a gurin malaman nahau kenan. Muna magana ya rabu gida uku. Wancan ba muna magana, mun bambance maka kawai ma'ani da mabani ne. To amma a gurin malaman nahu ya rabu gida nawa? Ya rabu gida uku. Allah ya sa kuna bi. Shine zai baka. Sai ya ce maka qismun mushtarakun bainal asma'i wal af'ali. Na ɗaya kenan. Qismun number one. Qismun, bara dinga yin rubutun yadda kowa zai gani. Qismun mushtarakun baina al-asma'i wal af'al. Akwai harafin da shi aikinsa yana iya yin aiki akan suna, yana iya yin kuma aiki akan me? Akan fi'ili. Zai iya, zaka iya ganinsa tare da fi'ili, zaka iya ganinsa tare da me? Tare da suna. Sunan shi yana da abokai da yawa, harafi ne mai abokai da yawa. Ya ce ni dan birni ne, ba ruwana, wata rana yau ka ganni da fi'ili, wata rana yau ka ganni da suna, bani da matsala, zaka iya gani na. Kamar misali, kaman hal, kaman hal. Wannan hal din in ka ga dama sai ka ce hal zaidun, hal zaidun qa'imun, hal zaidun qa'imun. Shin Zaidu ya tashi yana tsaye? Hal, shin Zaidu yana tsaye? To ku duba hal, me ya biyo bayan hal? Suna, Zaidun, haka ne ko? To wata rana kuma sai ka gan shi da fi'ili, sai ya ce maka hal qama Zaidun. Me ya biyo bayan hal? Fi'ili. Kaga shi abokin kowanne ne, zaka iya ganin sa da fi'ili, zaka iya ganin sa da harafi. Muna tare? To akwai harafin da shi kuma qismun ne mukhtassun bil asma'i, shine gida na biyu. Qismun mukhtassun bil asma'i. Qismun mukhtassun bil asma'i. Akwai harafin da shi kuma zallan suna yake, ya ce shi bai yadda da fi'ili ba. Wannan harufan sun ce su ba su yadda da fi'ili ba. Muna tare? Kaman ba'un da min, kaman waɗannan harufan ga misalinsu, kaman min. Kun ga wannan min ɗin, ya ce shi ba ruwansa da fi'ili. Kun ga wannan bi ɗin, wannan bi ɗin sun ce ba ruwansu da fi'ili, misalinsu kenan. An gane? Su na ba su kadai, akwai wasu, ana ba da misali ne. An gane? Wa bil misali ta dole za ka ce minal masjidi. Al masjidi me a nan? Suna ne. Marartu bi zaidin, na shige Zaidu. Bi zaidin, ka Zaidu yana shan ambato. An gane? Marartu bi zaidin, na shige Zaidu. An gane? To kun ga wannan bi da shi ma suna ne ko ba suna ba ne? To.
To waɗannan da min da bi ɗin nan ba sa shiga jikin fi'ili, su kullum suna shiga jikin mai suna ne. Sai na ƙarshe daga cikin harufa, shi kuma ƙismun, akwai wani ɓangare, shine ɓangare na uku. Muna tare? Muhtassun bil af'ali, qismun muhtassun bil af'al. Akwai kismin da ya shafi su kuma ɓangaren ayyuka. Shine wanne? Su kuma misalin kamar lam, lam da lan misali. Kun gan su? Waɗannan su ba sa shiga jikin suna, aiki kawai. Lam azhab, ban tafi ba. Lan aqra, ba zan karanta ba. Kun gani? Waɗannan su suna shiga jikin me? Suna shiga jikin aiki ne kawai. To wannan shine rabe-raben harafi insha Allah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. A duba da mai tambaya sai insha Allah. Mun gama da abin da ya shafi ɓangaren nahawu a yau. Wasu za su ce kai, karatun yayi yawa. Ba damuwa, yana nan a rakwadance, ka je ka bi kawai, zaka iya insha Allah. Kana da sati guda sam cir za ka yi bitansa, ba wani wahala insha Allah. Muna tare? To a rubuta, a daga wannan zai yage littafin. To idan an gane wannan, a gurguje mu shiga fannin ɓangaren abin da ya shafi sarraf ko? Mu buɗe wannan littafin, mun nuna littafin da za mu abin nan. To wannan mun gama da ɓangaren abin da ya shafi nahu, sai in wani Allah ya kai mu wani sati ko saura ɓangaren ilimin sarf ko. To wannan ilimin ne nake so dan Allah, ina sha'awan ina wancan littafin dan ba na aransa yawa. Almabadus ba alqawaid ba fali ba, bacci kake ji ne? Dala masu kallon mu shi ana gani wannan littafin, dala a neme shi, yana da matuƙar amfani. Haka
Kaɗan matso da shi yawa.
Haka yawa. Wannan littafin shine Almabadus Sarfiya ko? To wannan yana da matuƙar amfani, akwai juzu'insa har zuwa na uku. In an gama wannan, Allah yadda, yawanci za ka samu kamar yadda na gaya muku, ba a fiye samun matsala da ilimin nahu ba, yana da kusan sauƙi. Amma ilimin sarfin nan yana ɗan ba wa mutane wahala sosai. Sai ka ga mutum ya je yana ta abubuwa, an gane, wanda kawai in ka gani sai ka ce to Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. A gane, za ga in zai karanta maka zai iya gane fa'ili da maf'uli da majruri, duk zai san su. Amma in ya zo wajen ilimin sarfin kuma sai ka ga ana ta kwaramniya, an gane. To Allah ya ba mu ilimi mai amfani. To ilmu sarf a wannan littafi, mu ɗauki ta'arifin da suka yi na littafin kawai, mu bar sauran ta'arifai. Da na ciro ta'arifan wasu malamai da sauransu, to amma abin da za mu yi, mu ɗauki ta'arifin littafin kawai. Muna tare? Mu ɗauki ta'arifin littafin insha Allah, shi ya wadatar da mu. Bari mu ɗauki ta'arifin littafin, in mun rubuta da misalai ana kallo jama'a, na san za su gane insha Allah. As-sarf, as-sarfu, in ka samu littafin, wanda yake da littafin in ya bi mu insha Allah zai ga abin da muka faɗa a ciki. Suka ce as-sarfu, sarfu ilmun, ilmi ne. As-sarf ilmun, ilmi ne. Muna tare? Ya bahasu, da yake bincike, an tahwilil kalimat, an tawilil kalimat min suwarin ila ukhra, min suwarin ila ukhra tab'an lil ma'ani al murada, tab'an lil ma'ani al murada. Muna tare? To wannan shine tarifin ilimin sarfu a wannan mustawan.
A kiyaye tarifin ilimin sarfu a wannan mustawan shine ilmi ne ya bahasu da yake bincike anta a ce kana rubuta nan akwai shi a littafin. Ilmi ne da yake bincike an tahwilil kalimati, akan juya kalmomi. Ya za ka juya wannan kalman daga wannan, daga nan ta tashi ta koma nan, daga wannan gidan ta tashi ta koma nan. Ba yanzu muka gama a cikin nahu muka ce akwai fi'ili madi, akwai mudari'i, akwai amri ba? In ka ce ƙala, in kana so ka ce yana cewa, sai ka ce me? Ya ƙulu. In kana son ka ce ya ce, sai ka ce me? Ƙul. To ku duba yadda kalmar ta juya, ƙala ya ƙulu ƙul, yanda ta jujjuya ɗin nan, ƙala ya ƙulu ƙul, ta ƙawwala. Wannan jujjuya wantan shi sarfu yake bincike. Ilmun, ilmi ne, ya bahasu da yake bincike an tahwilil kalimati, jujjuyawan kalmomi, min suwarin, daga wannan suran, ila ukura, ta koma kan wannan suran, taba'an lil ma'anil murada, wanda zai maka ne, zai maka haka ne dan ya baka ma'anan da kai kake so. Ka ce kala ya ce, amma kana son ka ce yana cewa, sai sarfu ya ce maka ka ce ya ƙulu. Kana son ka ce faɗa mu ji, sai sarfu ya ce maka ka ce ƙul. An gane? Wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama, qala Allahu, an gane? Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, taqulu qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbin nas. Ka duba qala, taqulu, yaqulu, qul, wannan jujjuyawan kalmomin. Muna tare? Walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil. Kun ga yadda ta jujjuya? To wannan sarfu ne yake juya, yake ba da wannan ma'anan. Kaga qala ya ce, haka ne? Ya ƙulu yana cewa, ƙul ka ce, taƙawwala, taƙawwala. Muna tare?
Ya ce ci.
A'a, ba ya cacce ba. Ma'ana ka faɗi maganar da ba haka take ba. Taƙawwala, haza taƙawwul kenan, maganar da ba haka ba. Walau taqawwala, ƙage, lau taqawwala alaina ba da laqawil. An gane? Kun ga al'aqawil din ma ga su, al'aqawil, al'aqawil, sannan muna da al'aqwal, al'aqwal, sannan muna da alƙaulu. Duka wannan jujjuyawan kalmomin da ma'anan da suke bayarwa, ilmun, ilmi ne, ya bahasu da yake bincike an tahwilil kalimati, yanda zaka jujjuya kalmomi, min suwarin, daga suran ƙala ka ce ya ƙulu, ka ce ƙul, shine ila ukura, zuwa wani sura, taba'an lil ma'anil murad, wanda zai daidai da ma'anan da kake so ka faɗa. Kana so ka ce ya ce ne, sai sarfu ya ce ka ce ƙala. Kana son ka ce yana cewa ne, sarfu ya ce ka ce ya ƙulu. Kana son ka ce ya ce ya ce ne, sai sarfu ya ce ka ce ƙul. Kana son ka ce ya faɗi maganan da ba haka ba ne, sarfu sai ya ce maka taqawwala. Kun fahimta? Shine taba'an lil ma'anil murad. To kun ga ma'anan jujjuyan kalmomin, fassaran wannan abin nan din ya fita, ya fita. To ku zo ga al'amsila. Wa bil misali yattadhihu al maqal, wa bil misali ina yattadhihu al maqal. Gashi za su baka misali. Wannan ina rubutawa ne saboda waɗanda ba su da littafin, amma kila wani sati mun zo ba lallai mu dinga rubuta shi haka ba, sai dai mu dinga yin bayani. Kafin nan mun san duk mai so ya buƙaci littafin, insha Allah ya nemi littafin, ko kuma mu nemi PDF ɗinsa mu sauke, saboda waɗanda suke bin mu maybe ba a Najeriya ko a wani waje suke ba, sai mu sauke musu PDF ɗin a peji, sai su gani su yi amfani da shi, sai su je su yi printing. An gane? Ga misali, ya ce maka amsila, ga misali, kuna kallo? Daraba, daraba yadribu, idrib. Muna tare? To kun ga wannan zai taimake ku ma. Kun ga nan daraba yadribu idrib. Kun ga nan daraba ya buga, wani irin past tense ne wannan? Madin, gidan madin, haka ne? Yadribu fa?
Mudari.
Mudari. Mun koma ilmin nahun mu kenan, mudari. Wannan fa, idrib fa?
Amr.
Amr. Muna tare? To ku duba juyawan kalman nan, daraba ya buga, yadribu yana buga, idrib ka buga. Ya jujjuya ko bai jujjuya ba? Wannan shine aikin sarfu, ilmin sarfu kenan. Muna tare? Hasuna yayi kyau, hasuna yayi kyau, ya hasunu yana yin kyau. Ya za a kira mudari'in wannan?
Ihsun.
Ihsun.
Uhsun.
Uhsun, uhsun. Muna tare? Uhsun.
Ya hasunu, hasuna. Kun gani? Shi ma hasuna ya hasunu uhsun sarfu ne. Muna tare? To sai mu ɗauki wannan. Idan kun lura da su, waɗannan kalmar da sarfu ya shiga jikinsu, aiki ne ko suna ne? Aiki ne, saboda mun ce madi, mudari'i, amri. To ga ɓangaren suna, bari ku ga. In ka zo ɓangaren suna, bari mu sa bulun maka. In ka zo ɓangaren suna, sai ya ce maka, kaman ka ce misali ismun, sai ya ce maka rajulun, mutum ɗaya, rajulani. Na sake ɗaukan jan kuma. Rajulun, muna tare? Mutum ɗaya. Rajulani, mutum biyu. Rijalun, mutane da yawa. An gane? Namiji ɗaya, maza biyu, mazaje da yawa. To wannan waye jujjuya maka daga namiji ɗaya zuwa namiji na biyu zuwa namiji na uku? Me wani ilimi ne jujjuya maka? Ilimin sarfu. Muallimun, malami. Muna tare? Muallimani, malamai guda biyu. Muallimuna, malamai da yawa. Shi ma wani ilimi ne ya jujjuya maka wannan? Sarfu ne ya jujjuya maka. Muna tare? To wannan shine ake kiransa da ilimin sarfu. Yanzu mun fahimci wannan? To a gurguje, abin da za mu yi na gaba wanda za mu rufe da shi, ku kalla. Za ka ce to ni na san a kalmar Larabci, ku koma nawunku da na gaya muku ɗazu, a kalmar Larabci mun ce abu uku ne suke taruwa su tayar da magana. Da me da me? Ismun da fi'ilun da harfun, suna da aiki da harafi ko? To bari ku ga, shin sarfu yana da alaka da su? Shin kuma sarfu yana juya suna, yana juya aiki, yana juya harafi? Tunda shi aikinsa jujjuya abu ne daga wannan sifan ya koma wannan sifan. To shin sarfu yana jujjuya suna? Shin sarfu yana jujjuya aiki? Shin sarfu yana jujjuya harafi? Muna tare? To gashi shine wannan abin da za ku kalla kenan, wanda da shi za mu rufe karatun yanzu insha Allah a gurguje, sai mu ba da asamin da za a zo a je a zo mana da shi wani sati insha Allah. Muna tare? To gashi, ku ji abin da sarfu yake shiga. Zaka ce to shin sarfu yana shiga jikin sunaye, yana shiga jikin ayyuka, yana shiga jikin harafi? Sai ya ce maka ku kalla, ya dukhulu sarfu, ma ya dukhulu sarfu, gashi ma Allah Allah Allah, ma ya dukhulu sarf, abinda sarfu yake shiga cikinsa, wa ma la yadkhul, wa ma la yadkhul. Ku kalla, in ina yi ku kalla lo, ku bar kallon littafi. In na gama kun je kun kalli littafin da kanku za ku gani. Ma yadkhulu sarf wa ma la yadkhul, abinda sarfu yake shiga cikinsa da abinda sarfu baya shiga cikinsa. Tunda an ce maka shi yana jujjuya kalmomi ne ko yana bincike akan jujjuyawan kalmomi, afwan. To sai ya ce maka ga abinda sarfu yake shiga cikinsa da abinda sarfu baya shiga cikinsa. To ku kalla, yadkhulu sarfu, suka ce yadkhulu as-sarfu, sarfu yana shiga cikin alal af'alil mutasarrifa, alal af'al, alal af'al, af'al al mutasarrifa, mutasarrifa. An gane? Wal asma' yana shiga jikin sunaye, al asma'u yana shiga jikin sunaye, alal asma'i al mutamakkina, al mutamakkinatu. Muna tare? Wala yajri, wala yajri, wala yajri alal af'alil jamida, alal af'alil jamida. An gane? Wal asma ghairil mutamakkina, wal asma ghairi al mutamakkina. Muna tare? Wala alal hurufi, wala alal huruf. To abimu ba wahala insha Allah za a gane.
Akwai shi a littafin ka daina rubuta. To ka kalla, ka kalla shi, ku kalla. Yadkhulu sarfu, sarfu yana shiga alal af'alil mutasarrifa, akan duk wasu ayyuka al mutasarrifa wanda suke jujjuyawa. Duk aikin da zai iya juyawa ya tashi daga madi ya koma mudari'i ya koma amri, to sarfu yana shiga cikinsa. Shine yadkhulu sarfu, ilmin sarfu yana shiga alal af'ali akan ayyuka almutasarrifa wanda suke jujjuyawa, kaman aikin da zai tashi daga madi mudari'i ya koma amri. Wal asma, haka sarfu yana shiga jikin sunaye almutamakkina, wacce ita ma tana da daman jujjuyawa. An gane? Kamar misali sunan da zai tashi daga ɗaya ya koma biyu ya koma uku zuwa, an gane? Ya koma ɗaya ya koma biyu ya koma uku, ba ya jujjuya ba, to shi ma sarfu zai shiga jikinsa, shine al-asmaul mutamakkina. Sai ya ce maka amma wala ya jiri, sarfu baya gudana, baya shiga cikin alal af'ali ayyuka aljamida wanda suke sandararru, ba su da mudari'i ba su da amri, su sufa ɗaya suke da shi, to sarfu baya shiga cikinsa, ba ruwansa da su. Sai ya ce ku yi gaba, ni mai yawace yawace ne, wanda duk yake cewa baya yawo ba ruwana da shi. Wala yajri sarfu alal af'alil jamida, daskararrun ayyuka sarfu baya shiga cikin su. Wal asma ghairil mutamakkina, haka sunayen da su ma ba sa iya motsi, ba sa iya tashi daga ɗaya su koma biyu su koma uku, ba ruwan sarfu da su. An gane? Wala alal hurufi kada'an, kuma ba ruwan sarfu da harafi. Da haka idan ka shigo, mun ce muna da suna, muna da aiki, muna da harafi. Duk sunan da yake jujjuyawa daga ɗaya, biyu, uku, sarfu yana shiga. Duk sunan da baya jujjuyawa, sarfu ba ruwansa da shi. Duk aiki da yake tashi daga madi, mudari'i, amri, sarfu yana shigansa. Duk aikin da baya tashi, bayi da madi, bayi da mudari'i, ba ruwan sarfu da shi. Harafi shi kwata kwata ba ruwan sarfu da shi. Da haka sarfu yana da alaka da suna da aiki ne kawai, ba ruwan sarfu da harafi. Wadi'un hada? To wannan shine. To idan ka fahimci wannan, ga misalansu, ga misali yanda ya bayar da misali, ga misalai nan, ga misali, ku duba nan. Sai ya ce maka la ilaha illallah, sai ya ce gashi da khala ya shiga. Muna tare? Ya dukulu, ya dukulu yana shiga, udkhul ka shiga. Da khala ya dukulu udkhul, wannan aiki ne. Da kala madi ne, ya dukulu mudari'i ne, udkhul amri ne, sarfu ya shiga jikinsa. Muna tare? Shine ya kawo misali ya ce da khala muslimul masjida, musulmi ya shiga masallaci. Ya dukulu muslimul masjida, musulmi yana shiga masallaci. Udkhul ayyuhal muslimul masjida, ya kai musulmi ka shiga masallaci. Kaga da khala ya dukulu udkhul, wannan sarfu ya shiga jikin aiki kenan ko? Sannan sai ya ƙara kawowa a nan, sai misali na biyu a wajen aiki. Muna tare? Sai ya kawo wasu kalmomi ga aikin da sarfu baya shiga jikinsu saboda ba sa jujjuyawa. Kamar me? Kamar ni'ima. Ni'ima. Kamar me? Bi'isa, tir. Ni'ima me? Madalla ko? Bi'isa, tir. Laisa. Haka ne? To sarfu waɗannan ayyuka ne. Waɗannan da kala ya dukulu udukul aiki ne, sarfu ya shiga jikinsu saboda suna jujjuyawa. Amma da ni'ima da bisa da laisa aiki ne amma ba sa jujjuyawa, don haka sarfu ba zai shiga jikinsu ba. Wa zai bani fili mudari'in ni'ima? Ya ni'imu? Kaga bai yi ba. Bi isa fa, ya bi isu. Laisa ya lisu. Kaga duk bai yi ba. Kun gane? Sarfu baya shiga jikinsu. Muna tare? Da haka sarfu baya shiga jikin ayyukan da ba sa jujjuyawa. Tunda ni'ima ba za ka iya kawo mudari'insa da amurinsa ba, haka bi'isa ba za ka iya kawo mudari'insa da amurinsa ba, laisa ba za ka iya kawo mudari'inta da amurinta ba, to ba ruwan sarfu da su. Amma waɗannan da suke jujjuyawa, sarfu kuma yana shiga jikinsu. Muna tare? Sannan sai ya ce maka sarfu yana shiga jikin suna. An gane? Kamar me? Sai ya ce maka wannan mun gama da wannan ɓangaren ko? Sai ya ce maka kaman muna tare? Kaman me? Sarfu yana shiga jikin suna da yake tashi daga ɗaya zuwa biyu. Kaman ka ce at-tilmiz. Ahsant, ahsant.
Tilmizun ƙwaya ɗaya, biyun safa tilmizani. Wannan fa talamiz ko tilmizuna da ana faɗa talamiz. Kun ga wannan ya juya, ɗalibi ɗaya, ɗalibi na guda biyu, ɗalibai da yawa. Ya jujjuya ko bai jujjuya ba? Sarfu yana shiga jikinsa. Shine ya kama misali anan, yace almujtahidu mahbubu, mai ƙoƙari abun so ne. Almujtahida ne, masu ƙoƙari su biyu, mahbuba ne, abun so ne su biyu. Almujtahiduna, masu ƙoƙari su da yawa, mahbubuna, abun so ne. To akwai sunayen da kuma sarfu baya shiga jikinsu, waɗanda ba sa juyawa. Kaman me? Kaman man, ba min ba fa, man. Ba ni guda biyunta, manna ko mannani. Kaga bata da guda biyu ko? To ba ruwan sarfu da ita. Kamar su irin su mata, in ta zo suna mata, matayani, matayuna, matata ne ko? To kaga duka waɗannan ba ruwan sarfu da su, kun gane? Saboda sunaye, wannan sarfu na shiga, wannan sarfu baya shiga. Muna tare? To sannan kuma sai na ƙarshe, abin da sarfu baya shiga cikinsa, sarfu baya shiga cikin harafi. Muna tare? Sarfu ba ruwansa da harafi, kaman me? Kaman min, kaman ila, kaman ala, kaman an, kaman fi, kaman bi. Waɗannan duk ba ruwan sarfu da shi. Muna tare? To wannan shine darasin da za a je a duba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da aka a taƙaice ku kallaci.
Ba shiga huruful mabani, ba shiga huruful ma'ani.
Ba ruwansa da harafi, bai shiga ma'ani ba ma, ballantana mabani. Ka gane? To da aka ku duba cikin littafin, ku buɗe mu karanta bahasi, shi ba za mu rubuta ba. Ok, kuna kallo? Sai ya ce maka a darasin na farko, sai ya ce maka albahas, ga bahasi. Wannan za mu karanta ne, masu ji sai su je, sai in ka duba littafin, in ka saya za ka gani insha Allah. An ga albahas? Sai ya ce hadhihi amsilatun baina yadaina, ga wasu misalai ne gaba gare mu, ga su a gaban mu. Fatta'ifatul ula minha, ɓangaren farko daga cikin misalan nan, mushtamilatun, ta ƙunshi, ala af'alin, wasu ayyuka, nuqilat, da aka ɗaga ta, minal madi, daga madi, ilal mudari, aka maida ita zuwa mudari'i, wa ilal amri, aka maida ita zuwa amri. An gane? Fakhtalafat bizalika suwaruha, ta dan haka zaka ga suran ayyukan ya caccanza, wa ashkaliha, da launinta, litaghayyuril ma'ani almuradati minha, saboda ma'anan da ake nufi da su din ya canza, su ma surorin sai suka caccanza. Wa da'ifatu saniya, ɓangare na biyu kuma, asma'un, zaka ga sunaye ne, taghayyarat aidan, ita ma zaka ga ta caccanza, min al mufradi, daga guda ɗaya, ilal musanna, zuwa biyu, wa ilal jam'i, zuwa jam'i, taba'an li taghayyuri ma'aniha, su ma sun canza ne saboda yanda ma'anoninsa suka canza, al maqsuda, ma'anan da ake nufi. Idh la yumkinu, saboda ba zai yiwu ba, lana, gare mu, an gane, menene, ta'tiyatu tilkal ma'ani, mu jawo wannan ma'anan mu yi amfani da su, almurada, wanda muke nufi, ma'a baqa'il kalimati ala suratin wahida, kuma a ce kalmar tana zaune akan sura guda ɗaya. Fa alaihi, saboda haka ne, na arifu, za mu san, annal kalimat, waɗannan annal kalimati, kalmomi, isman kanat aw fi'ilan, kalmomin nan sunaye ne ko ayyuka ne, inna ma yalhaqu hatta ghayru fil abniya, za mu ga cewa canji yana faruwa ne a cikin ginin kalman, wal ashkal, da yanayin sufofin kalman, li ajalil ma'anil maqsuda, saboda ma'anan da ake so a furta, an gane, biha, da wannan kalman. An gane? Fal ilmu alladhi yabhasu an hadha taghyir, to ilimin da yake bincike akan canje-canjen kalmomi da yanda ma'anansu yake canzawa, huwa ilmu sarf, shine ilmin sarf. Muna tare? To sai wancan bahasi na addarasu sani, an gan shi? Addarasu sani, a ƙarƙashin sa za a ga bahasi, ya ce ishtamalat hadhihi al-amsila ala af'alin wa asma' wa huruf. Zaka ga wannan amsilan ya ƙunshi wasu ayyuka da sunaye da harufa. Fa min hadhihi al-kalimat, daga cikin waɗannan kalmomi, malahika hatta ghayyuru, zaka ga akwai kalmomin da canji ya riske su, sun canza. Wa min ha malam ya taghayyar, daga cikin kalmomin zaka ga akwai waɗanda ba su canza ba. Fa inna fi'ila dakhala, idan ka lura da fi'ilin dakhala, min da'ifatul ula, a ɓangaren farko, tagayyara, zaka ga ya canza, min al madi, daga madi, ilal mudari, zuwa mudari'i, ya dukhulu, wa ilal amri, zuwa amri, udkhul. An gane? Li'annahu fi'ilun mutasarrifun, domin shi fi'ili ne da yake jujjuyawa, bi khilafi, sabanin ni'ima wa bi'isa wa laisa, sabanin ni'ima da bi'isa da laisa.
Fi da'ifati saniya, ɓangare na biyu, allati baqiyat ala suwariha, wanda suka zauna a yanda suke, bi ni'ima bi isa laisa ɗin nan, walam ya masa hatta ghayuru, zaka ga ba wani canji da ya shiga kansu, li'anna af'alun jamida, domin su sandararrun ayyuka ne, ghairu mutasarrifa, wanda ba su jujjuyawa. Wa kalmatu mujtahid, haka kalmar mujtahid, nuqilat, zaka ga an daga ta, minal mufradi, daga guda ɗaya, ilal musanna, zuwa biyu, wa ilal jam'i, zuwa jam'i, wala hiqa hatta ghayru, zaka ga canji ya riske ta, li annaha ismun mutamakkin, domin suna ne mutamakkin, bi khilafi kalimat allazi mata man mata, sabanin kalman allazi mata, allazi da man da mata. Nan za ku ga ban sa allazi ba saboda akwai iskali, akwai allaza ne ai, haka ne ko? Yawwa, yace fa innaha lazamat suwaraha, zaka ga waɗannan kalmomi sun tsaya a yanda suke, lianna ghairu mutamakkina, domin zaka ga ba su karɓan canji, la ta tagayyar, ba su canzawa. Wal qismul akhir, ɓangaren ƙarshe kuma, min ila fi ala alba, hurufun, zaka ga dukkan su harufa ne, an gane? To lazimu suwaraha abadan, koyaushe suna lazimtan yanda suke ne, ba su canzawa, an gane? Fa bima taqaddam, to daga abin da ya gabata, na arif, za mu san anna taghyira, irin wannan canje-canje, inna ma yalhaqul asma al mutamakkina, yana saduwa da sunayen da suke caccanzawa ne, wal af'al al mutasarrifa, da ayyukan da suke jujjuyawa, dunal af'al al jamida, badda ayyukan da ba su canzawa, wal asma ghairil mutamakkina, haka kuma badda sunayen da su ma ba su canzawa, wal huruf, haka da harufa. To wannan shine insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe, alhamdulillah rabbil alamin, assignment din mu kamar yadda na faɗa a title ɗin rubutun nan, duk wanda ya danna, in Allah yadda zai ga assignment ɗin ya kai shi zuwa kan form, zai rubuta sunansa, zai rubuta email ɗinsa, sannan zai ga tambayoyin da aka yi. Tambayoyin shine zai gansu na darasin nahawu da muka yi da darasin sarfu da muka yi, sai ya bi ya ciccika. In ya ciccika sai ya tura, insha Allah ya submitting. In ya submitting za a gani. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Hal min sa'ilin? Kai, hal min sa'ilin? To masha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.